Malam da ya zo ya karantar da mu a wannan majalisi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Abin da ya karantar da mu, Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Malam da ya ɗauki nauyin bashi daman ya karantar da karanta mata tambayoyi, shi ma Allah ya biya shi da gidan aljanna. Ba ƙaramin yan uwantaka ba ne mutum ya zo babu cikakken notice da majalisi ka ce ka haƙura, ka bashi ya karantar a majalisinka, sannan ka zo kana karanta ma tambayoyi, ka kaskantar da kan koma matsayin mai karanta tambaya. Wannan ukuwa ce ta Ahlus sunna. In ba ukuwa ba, abin da zai kawo mana wannan. Kai ka haƙura da karantar, ka koma gefe ka zauna, kuma kai ne mai karanta tambaya. Abin da kai ake yi sai kuma kake yi wani, kuma baka taba ga mutum ba, amma sai ka ji kana son sa. Me dalili? Saboda kun yi tarayya akan aqida ta musulunci. Kawai sai ka ji kana ƙaunar sa a zuciyarka. Yanzu a cikin ku akwai wanda bai je na son malam ba? Ai yanzu aka fara ganin sa, da dama aka fara ganin sa. To wannan fa shine ukhuwa islamiyya. Allah ya kashe mu akanta, Allah ya sa mu wanye lafiya. Ina ga ba zan tsawaita ba lokaci.